Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zai sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa mun wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ni guda ɗaya.
Kai! Mun shiga uku.
Alhaji, Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun API da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke.
SN.
Kaifa.
SN.
Ke.
SN. CI4.
Kaifa.
SN sir.
Kaifa.
SN plus.
Kai malam, kaifa.
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka?
Ya kake ƙoƙarin saka baƙin mai na injin diesel ai mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane baƙin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
Ina mai naman yake ne? Lallai Sa'adu, yau Allah ya tona asirinka. Dama abin da mutane suke faɗa akan ka gaskiya ne?
Wannan matsalar fa ke kika haifar da ita. Ta buni buni ki ce mun ba kya son ƙanshin fulawa. Kin saba da cin mummuki, ni kuma na saba da cin Rufaida Special Bread.
Kai, ƙanshin gurin nan yayi mun.
To ai ƙanshin Rufaida Special Bread ke. Mijin nan naki shi ma special. Daga yau ke ma kin zama special.
Gaskiya ne, to don haka ni ma a bani biredin Rufaida Special Bread domin ɗan baba yana matuƙar buƙatar shi.
Au Allah.
To alhamdulillah. Yawwa. To shi ma ɗan baba daga yau ya zama special.
To wuce mu je. Kai kaɗai za ka ci.
Daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo, daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo. Rufaida bread ne special, daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo.
Ya Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce.
Yawwa, ai ni daɗina da kai, kai ma kana ɗaukar haske.
Eh.
Kai ma ai abokin fita kunya ne.
Gaskiya ne.
Magana ba za ta yi a waya ba ne.
Eh.
Kai. Tsantsali. Kai ka ganta?
Wai wace ce ne? Sai ce mun kake ka ganta ka ganta, to ina na ganta?
Ai wato in kai ka, wata dalleliya ce ta zo nan a rikice, ta ce ita duk duniya ɗan ganin da take na gilmawa ka a harkokin nan naku, ita ta gama mutuwa a nan, ita dai ya za a yi a taimake ta, a yi mata waye, a ceci rayuwarta, a fito da ita daga kunci, dan Allah Ayuba, Ayuba. Na ce a'a.
Wato ta ga ɗan aljanna.
Haba, ka ga yadda ta rikice kamar aljanna za ka tura ta.
Haka suke min matan nan da sun ganna, saboda dan wannan ganin da suke ma a social media, sai a ta cewa wani ai kaza kaza kaza. Shine wai dan na faɗa a gaban Shafa'atu, yarinyar nan ta sani a gaba akwai kowa take yi. Haka suke cewa ta dinga min abubuwa fa marasa daɗi in ga maka. To ya zan yi? Ta dai ta ce ta kaga bani.
Ai ka rabu da ita, ita ta je can ta kwashe nasa ka san ita ma ta barka nan kamar duniyar ka. Ai yanzu kai kutun farin jini ya fashe ma.
Wai tsaya. Ni abin da na kasa ganewa. Kana nufin kenan ita ma wata ce ta zo take so ta ƙara sani a kuri kamar yadda Shafa'atu take min, a duka danna min remote nan, a danna ni nan can, a danna ni can kenan, ko me kake nufi?
A'a Ayuba, ita wannan fa ba irin Shafa'atu bace. Dan daga garinta za ta yi biyayya. Kuma ita sai da ta jaddada ta ce a baka dama. Ita za ta yi maka da'a abin da ka ce in kara ka aje ka ce ka ta gindaya ba za ta gindaya ba. Yadda dai take ganin da'an nan ta ce to ita sami ina wa ɗana za ta yi biyayya.
To
Sami ina wa ɗana. Ƙwarai kuwa.
To, ka san ni ba na wulaƙanta mata. Dai mata suka zo da buƙata dole sai an ba su dama, ko ya ko ba haka ba. Ta haka inda alheri sai a bata dama a gani, idan an ga abin mai yiwuwa ne ba shi kenan ba, sai a san za a sasanta da ita.
Ni na ga alheri waja-waja. Don shi yasa ta ce dama an sanar da kai abin da kace sai a kira ta a waya sai ku gana ku fahimci juna.
Gaskiya mana mutumi na ganka kana kawar ka jaminka.
Don gidan nan da ta zo alherai baja-baja na gaya maka nan sai da ta jiƙa ni sharkaf da alheri. Ai shi yasa yanzu ni ko baka fitar da ni ba a can na fita da fitata. Amma dai duk da hakan dai na san hannunta abu ɗaya ke. In ta jiƙa ka dai ko yaya a ɗanmu ne ya bi.
Da kai hanyar abu kuma sai a ƙi. Kai ma ka san ba za a hana. Ai ba a hana ba da rago fata.
To shi Bari ba damuwa.
kira ta ba matsala. Kira ta kawai.
Ana mata kira.
Hajjaji Makatu.
Hadimi.
Na'am Hajjaji.
Hadima Nisa'u, ya kake, ya gajiya?
Alhamdulillah, ya Zuwaira kuwa?
Ka san na san me ya kawo ka. Zuwaira ne dai na kore ta, kuma ba za kuma ta dawo gidan nan ba. Saboda ni na gaji da wannan wulakanci da cin mutunci, Hadimi. Sai dai ka kawo min yara ban san daga ina suke ba, wannan wulakanci, wannan ta yi nata, wannan ta yi nata, kashe ni za a yi. Na gaji, ita ma na sallame ta kuma ta tafi kenan, har abada ba zan iya ba. Saboda ni zargi ma nake yi, anya Hadimi, anya Hadimin Nisa'u ba da kai ake haɗa baki ba. Anya ba akwai wani abin da kuke turo matan nan su zo su yi a cikin gidan nan ba, Hadimin Nisa'u?
Wallahi gaba ɗaya ban san komai ga wani al'amari ba, kuma gaskiya gaskiya rufa ta ake. Kuma ba kowa ne yake mu wannan rufa yake mu wannan ƙullalliyar ba irin Yusha'u. Shi ne ya tarkato su sai ya kamu ya ce ga wannan mutum ne kirki ce kaza kaza, an biyo ta hannunsa, kuma shi yana ganin shi ma yana da su da yawa, amma su suna buƙatar taimako, taimakon gaggawa. Nake ɗauko su in kawo miki.
To wannan kasuwanci ne, shi kuma kasuwanci bibiya yake. Duk abin da wani ɗan kasuwa ɗan uwanka zai ɗauka ya baka na kasuwanci, kai bibiye shi ka bincika ka gani kafin ka ɗauka kai ma ka bawa amintattun ƴan mutanen ka ƴan kasuwa. Akan me? Shi oke shi ya rufe ka kai nima kuma ka zo kuma ka rufe ni.
Ai ni rufa ta yi, ni ban san komai ba.
Eh, ka yadda da shi, nima kuma na yadda da kai. Kaga idan zai kashe ka sai nima ka kashe ni. Shi ne kawai. Ni ba Hadimin Nisa'u barka in gaya maka, na gaji, na gaji, na gaji, na gaji, na kai bango. Yawwa, gidan nan ba na son in ƙara ganin ƙafarka. Ƙafarka kar in ƙara ganin shi a gidan nan da sunan wai ka zo ka kawo min wata yar aiki, ba na so. In ba haka ba 'yan sanda ne za su raba ni da kai. In ba haka ba kuma dama yanzu nan ni na riga na faɗa da abin da ya faru da ni, zan je police station. Zan rubuta statement da abin da ya faru da ni Hadimi kai. Domin matan nan ƙirs sai rage kawai su kashe ni.
Hajiya, kar a shiga tsakaninmu, kar a raba mu Hajiya. Kin saba yin abin alkhairin nan. Kullum gida ko koma ne a ce ina Hajiya ka gaida, in zan fito a ce ka gaida Hajiya. Kin gani? Kuma yanzu a zo a shiga tsakaninmu Hajiya.
Hadimi, ai ni na riga na gama magana. Da abin da zan faɗa na riga na faɗa. Kana iya tashi ka bar falon nan da Allah.
To Hajiya, me ya zafi haka? Ni yanzu abin da nake gani matakin nan ki bar mun a hannuna.
Ba zan bar maka ba.
Ni yanzu ina barin nan ƙafata na alkafa duk inda Zuwaira take na nemo ta. Zan je in bincike ta in ji menene Ummul aba'isin zuwan ta wannan gidan, menene take son ta kulla.
To ba
Ai dai haƙuri Hajiya, insha Allah ba za a kuma samu ba.
To tashi ka je.
Allah da kawai daga yanzu zan yanke alaƙa ta ta wannan kasuwancin da shi ya nasa business ɗin in yi nawa. In suka zo ta hannunsa ya je can ya nemo musu wajen aiki. Yau ni ma nawa sun ishe ni. Yau a yi haƙuri Hajiya, kuma zan je yanzu nan insha Allah daga nan zan je in same ta. Ko me ake ciki zan jiyo miki, zan zo in gaya miki. Yau na gode, a yi haƙuri Hajiya, sai na zo.
Kana ta wani kana jira in baka abin da na saba. To ba zan ba da ba. Ba zan ba da ba. Kuna neman kashe ni. Ka zo kana mun wayo kana karɓar mun yan kuɗaɗe. Yanzu kana wani na ai an riga an saba da abin alkhairi. Ba abin alkhairi ba, abin tsiya na saba da shi. Hadimi na ce abin tsiya na saba da shi. Allah ya taimake ka ka wuce wallahi tallahi. Kai in banda mutunci ma da na kalla ma na mutunta ni ma da kake yi, ba zuwa zaka ga zo ka sami yan sanda a ƙofar gidan nan ba.
Wai shin kai ɗin ne da gaske nake gani?
Ni ne mana. To, na san dai abokina ya miki bayani game da wanne ne ni, ko ba haka ba? Ba magana ɓoye-ɓoye. Kin san cewa dai ba yanda kike gani ba ne kika gani yau a zahiri, ko ba haka ba?
Ni ban ga abin da ya canja ba. A yanda na gan ka ɗin dai a hakan dai sai ma na ga yau ma ɗin ka fi kowane lokaci da nake ganin kai.
To, ni dai abu na gaba shine zan so na ji shin wai wace irin alaƙa kike ƙoƙarin ginawa da ni?
Shin ba kai magana da aminin naka ba ne?
Eh, mun yi magana da shi. To amma kin san an ce wai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, ko ba haka ba?
Haka ne.
Gwara in ji daga gare ki. Saboda ni har yanzu ina mamaki. Saboda ni ban san wace hujja aka dogara da ita ba za a ce ana tsananin so na haka. To gwara in ji, ko ba haka ba, in ji daga gare ki dan tabbatar.
To gaskiya ɗan aljanna, ni gaskiya son ka nake da aure. In har ka yarda babu matsala. Sai mu yi aure.
Hajiya Shema'u, wa zai ƙi ki? Ai wannan kuma al'amarin ai yana daga gare ki.
Ai ni kakka ji wani ka ji wani kakka ji wani ka damu. Dan ni ɗin kai ɗin kawai nake buƙata. Don me baka da matsala da wannan. Ni kai ɗin kaɗai nake buƙata.
To ba damuwa. Ni ma na amince da haka. Wa zai ƙi ki? Hajiya Shema'u.
To shi kenan, ba damuwa.
Mijinta ce.
Yanzu na tuna. Ga wannan wanda ya taho ma da shi yanzu. Kaga sai kai ma ka samu ka buɗe fejin naka.
To.
Ko ba haka ba?
Da kyautata wa miji kana ai biyayya. To da kin yi hakan kin
Ko ka kai ma sai ka samu ka buɗe fejin ka, ka tsaya da ƙafarka. Ko?
Allah ki mu. To shi kenan Hajiya, Allah ya saka da alheri. Wannan kin ga sai in buɗe feji na in saka sunan ustazu. Saboda kin san fa magana ta gaskiya sai fa na canja salo nake ma iya cin abinci a gidan nan. In na zo sai in koma Abu Muhammad na ɗan yi muryoyi na na Larabawa, to fa shine nake ɗan samun kariya. Yanzu sai in buɗe da wannan, ko ba haka ba? Kin ga ko da za ga wata mu'amala ta ta ustazu ce ba ta shi Ayuba ba, ko ba haka ba? Shi ma dai amma ustazun ai ɗan aljanna ne.
Haka yake. Ko wayar bata ma ba ne?
A'a, wannan wayar ba zai ƙi. A'a, ta yi ta fa yi.
A'a, bata ma ba kaga sai ka kawo sai ka gaya min wanda kake so sai in taho ma.
Ni ɗin banza in ci wannan wayar ba ta yi min ba. A'a, haba haba haba, ke ma faɗa kike yi, wasa kike yi. Masha Allah. Ga waya da idanuwanta uku kuru-kuru. Alhamdulillah ala zalika. Masha Allah.
Kuma baya ga haka app ɗina Da nake amfani da shi. So zan baka access to a ciki. Za ka iya amfani da shi a koda yaushe in ka buƙata. Bari in baka wannan. Wannan ATM ɗina ne. Za ka iya amfani da shi a koda yaushe. Na baka access through account ɗina ko app ɗina. Although ko da za ka ije app ɗin ne akan wayanka, ba damuwa. Ba ni da matsala da shi. Za ka yi amfani da shi a koda yaushe.
Masha Allah.
Ga pin ɗin.
To, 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 to. Shi ne pin ɗin wayar kuma shi ne na ATM ɗin kenan.
Baka da matsalan kuɗi. Ko za ka yi transfer zuwa cikin account ɗinka ne, baka da matsala. Kayana naka ne. So you can do whatever you want with it.
Allah sarki. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Na gode sosai.
Ka je ka mi abin godiya kuma. Kai faɗin nawa ne.
Haka ne to.
To mai abin godiya ciki ai babu.
Gaskiya Hajiya Shema'u ke ta daban ce. Soyayya ta yi.
Allah.
Ah, na ji daɗi sosai. Allah ya saka.
Na ce ba?
Na.
Idan ba damuwa za ka iya min izini in je gidan naka?
Misiyana, a gidanki ne. Duk sanda kika ga dama kawai ki kundin bala ki shiga kawai, ba damuwa ai. Haba haba haba, ai gidanki ne ko abin da riga an zama ɗaya.
Zan je saboda ɗan fahimce ta wace ce ita, yanayinta, mu'amalarta da mutane. Da kaga zan shiga ni ma. To dole sai na san wace ce ita.
Ai ba komai, ba komai, ai dama ai naku ne ai. Ai kawai ki je. Ba matsala.
Shi kenan, ba damuwa.
To Allah saka da alheri. Ina godiya. Ina godiya ƙwarai. Masha Allah.
Zuwaira, ya aka yi haka kuma? Ke ina ganin na kawo ki wadda ke ce za ki ɗan share min hawaye na game da abin da Huwaila ta je ta yi a gidan nan. Mun sai ni ke ma na ji wani baƙin labari kuma.
Hadimin na sa'in kenan. To Huwaila take kowa take da suna? Ita aiki ne kai ta ko? To ni kuma kaga ba aiki ba ne kai. Da dai rufa rufa ne ma dan na samu na shiga gidanta, kuma ka shigar da ni. Shi yasa yanzu ka gani asalin abin da ya kai ni gidanta. Tun da na kyalle ido na kalli shafukansa gaba ki ɗaya na ji duk duniya fa ni ba wanda nake so sai dan aljanna. Kuma ka shigar da ni gidan shikenan.
To ya za ki min haka? Kin ga wannan matar da kike gani fa, duk wata inda ɗan jin dugu-dugu na duka yayi yawa, wannan ki za ki ɗan samu kariya kuma ki zo ki ɓarar min da gari na?
Na ɓarar ma da gari? To ai sai ka kwashe. Ni ba wannan ba. Tunda na kyalla ido na ga ɗan aljanna na ji ya shiga min rai. Kuma bayan haka ashe yana da wani ɗan uwa wani balarabe kamar su ɗaya. Ai tunda na gan shi na jini ɗan aljanna man baya ba ta shi nake ba. Ni yanzu da zan samu in samu in ga inda za a yi haɗa mu. Bari tsaya ka ji. Ni yanzu gidan ma zan koma.
Wace irin fitina ce wannan? Ki je gida ki ga mata gida ki ce mijinta, kuma kin dawo kin ce ɗan uwan miji. Dama yana da wani ɗan uwa ne shi Ayuban?
Baka san shi ba, wani balarabe? Can ɗan zai kai da kaga wannan ma ai ni yanzu so nake samu mu daidaita da shi, in muka daidaita da shi kaga wannan ina fita ma ai tunda kaga ba a sani ba. Ni ma daga nan na zama celebrity.
Wannan matar da ke ganin ta fa wallahi ba ƙaramin fitinanniya ba ce. Wallahi ba kan wani lasa ce wannan matar ke ganin ta. Jiya za ki yadda za ki ni dai a rabu lafiya, ɗan rago faro-faro na da ya rage a gidan nan kake ƙarasa kifan min da shi.
Wani ɗin aka ce maka kenan ni ƙawar latsa ce. Da aka ce min ba ƙaramar fitinanniya ba ce, to ni ɗin me ka ɗauke ni? Tsaya ka ji, ni dai yanzu ba wannan ba, gidan can komawa zan. Duk inda za a samu a haɗa ni da shi da wannan balarabe ɗan wannan ɗan aljanna shi kenan shi nake so.
To, tunda an matsa, ma dai da dai za a ɗau shawara ta dai kan.
Kai hadimin da samu na ƙi haƙura, ba zan haƙura ba, gashi. Na ga abin naka kana neman ka shige man hanci da gudu. Gashi man kawai, 200 ce na san kuɗin mota amma karɓi wannan.
To.
Ya aka yi? Mijinta ce. Me ya faru? Mijinta ce.
To.
Mijinta ce. Mijinta ce. La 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 la. Mijinta ce. Wa menene? Mijinta ce. To ya aka yi?
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya ɗan ɗanɗano Sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai kai.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, furar Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kiyaye hanya. Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijin ke ke burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kecere ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House IBB Way ko sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
A nurina, in ce dai kuma ya kan kama. An samu?
Gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Na yi iyakacin iyawata, ba inda ban buga ba, na kasa samun kuɗin wayan nan. Yasa ma kawai na ga ya kamata in zo in sanar da ke don kai ki zo na ki ta jira na. In so ki haƙuri.
Malam dakata, me kake nufi? Dama ɓata min lokaci kake yi? Aikin banza aikin wofi. To ni bari ma ka ji, daga yau ma na daina fitowa hira.
Aba Mar'atu Saliha, ni aikin ban dariya ma. Kwantar da hankalinki. Zuwa na yi dama in sanar da ke komai ya kammala. Ki shiga gida ki ɗauko tsohuwar wayar taki ki shirya tsaf. Ki zo mu tafi ki zaɓi wacce kike buƙata.
Da gaske kake baby?
Sosai ma kuwa.
Ah, to bari na shiga na fito. Yau baby gashi.
A gaskiya ki babbar yarinya kamar ki bai kamata ta riƙe wayar nan ba gaskiya.
Yau kai ma dai ka faɗa.
To ni zan wuce.
A'a, ban gane zaka wuce ba, ina kuma zaka je?
Kamar yadda kika ji. Wannan wayan na cinye ta, duk abin da kike ina sane da ke.
Wato kun ki in ba kuɗi ba wannan zan rage asara a cikin abin da ne. Idan za ki iya ki biyo ni ki ansa ko ki turo wani ya ansan miki.
Annuri kai ne kuwa?
Yi min shiru. Ga wayan na anshe ta. Idan kin kai mara kunya ko ke
Na shiga uku, anti! Anti!
Ayuba. A'a. Farawa da iyawa?
Ga shi nan.
Iko sai Allah. Wato Ayuba ka take sa.
Ba ni ka ta saba da hannunka.
Kalli.
Habawa.
Yanzu Ayuba tun da kake ka taɓa tunanin in kai zaka sai wannan wayar shekara nawa zaka yi baka sa?
Wani? Ai ni ban taɓa tunanin zan mallaki waya irin wannan dai a rayuwata ba. Ni da nake amfani da mai latsa-latse.
Gaskiya.
Kuma yau gani mai shashawa. A haki. Haki.
Eh?
Eh?
Lebo?
Eh ne ko?
Mijinta ce, la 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 la, mijinta ce, mijinta ce.
Kalli.
Haba malam.
Ka ganka kamar an wanke ka?
Ai ba magana.
Me kake shirin yi ne?
Zan fara hoto ne mana saboda posting.
A'a, ina ka ina postin yanzu? Ai a'a. Ai ka bari postin ba da kayan ustazai za a yi ba.
Haka ne ba.
Yawwa.
Ashe fa Abu Muhammad ne fa. Haka ne na.
Ai da Sudani za a buɗe feji.
Na'am, na'am, na'am. Na fahimta. Na manta ai.
Yawwa.
Ina ta azarbaɓi ne abin ne sai jana take yi.
Ai abu a hankali. Ni dai abin da nake so kaga yarinyar nan ta zo da alheri.
A sosai.
To dan Allah kar ka bani kunya. A lallaɓa yarinyar nan yadda ta mutunta ka kai ma ka mutunta al'amuran nan cikin mutunci.
Salmanu, ya za a yi ga inda ake bana ana zagina da kuma inda ake bana a neman godiya kuma zan yi wasa da damata.
Wato na fahimci nan gaba gaba ba Shafa'atin sai an mata ɓaci.
A no, za a bata dama ta kasan ita Shafa'atun nan fa da gaya ganta fa ta musamman ce, duk wannan iskancin da take fa ba za mu rabu ba.
Ita ma da nata sirri.
A nan ne ga da sha ni dai amma dai normal. So ina ganin yanzu zan dan fita zan je zan dan biya dan siyo dan nama saboda in kai mata dan yi farfesu ita ma ka gani? Ta dan samu ta dan shana ko ya dan ƙara cika mata kicin ɗinta.
Eh? Wai har an fara bushasha?
Ba dole ba, ga kuɗi account.
Ye?
Ga waya ga abin nan kuma ana faranta wa yaro ba dole ka ga su wasu umma su dan murmure ba.
Gaskiya.
Shine ai. So ina ganin zan wuce idan na gama da abin da nake kawai sai na gaba daga baya sai na shigo. In ya so.
A'a, ka wuce kuma ni ban baka wuce da ni ba.
A'a, kai kake ci ne baka da zuba Salmanu. Kai ma ba an saka mu kuɗi account ɗinka ba ne.
A'a, ai ni ne fa na ƙulla al'amarin nan. Ya kamata in ba cash ɗin ni ma ko a
Salmanu, ba fa za a ƙi abin nan ba, ka bari kar ka samu damuwa. In na dawo duk abin da za a yi sai a yi. Wannan ko wannan hanya sai in tura maka ba. Ana tare ba.
Yawwa, to shi kenan.
Duk sauran abubuwan ba da kai za a ci gaba da yin su ba. Sai na shigo.
A'a, a wani doro ake.
A to kai ka gani.
Shegiya duniya. A'a. To ana sa a ci ta a hankali dai duniyar. Ayuba an samu duniya. Wato Shafa'atu za ta ga wulaƙanci wajen Ayuba yadda na san mutumin nan. In ya ji shi da kuɗi, Allah in bata yasa ba naushin ta zai wata ran.
Salamu alaikum. Sallama dai. Ko ta fita ne wannan matar?
Zuwaira, me ya da ke gidan nan? Da na kore ki ba ce miki ne kan ƙara ganin kafa ki a cikin gidana ba, me kika zo yi?
Ke dan kika kalle ni da kyau? Kin san cewa ba Zuwairar ta ba gidan nan bace ba ko?
Zuwaira, ni kike gaya ma wannan maganar? Ni ce fa a gaban ki fa Shafa'atu, ni kike gaya ma wannan maganar?
Ni ba abin da ya kawo ni ba kenan. Zuwa ne na karɓi lambar masoyina.
Dama kina da wani saurayi ne a cikin gidan nan?
To, ni dai lambar Balarabe na zo karɓa. Amma bara in fito miki a mutum tunda rufa-rufa ba za ta yi ba. Farko abin da ya kawo ni gidanki. Dan aljanna na gani. Na kuma gaba ki ɗaya duk duniya ba wanda nake so bayan shi. Da na shigo kuma na ga kin ƙanene ko ina kin samu waje ki ba vakansi, na ce to tunda na kyalle ido kuma na ga ɗan uwansa na ce shikenan ni wannan ya min. Saboda haka nan ba su zaki bani. Kina bani kuma zan bar gidan nan ba abin da zai dawo da ni.
Dan mutum. Lallai ta tabbata tsintacciyar mage ba ta mage. Zuwaira, ni ke gaya ma wannan abu. Kin manta sanda aka kawo ki gidan nan a kaskance domin ki nemi na abinci. Yanzu ni ce kike tsaye a cikin falo na kike gaya min magana kina cewa wai in baki number wani.
Ai ni ce a kaskance. A lallai matan da kin raina ni ko da ke ba laifin ki ba ne ba sajar da na yi ne da kika kasa ganewa shi ne ke tunanin ai ni irin wannan ce za ta zo ta miki wanke wanke ta miki shara ko to abin da ya kawo ni ba kenan. Zaki ban namba ko ba zaki ban ba? Namba ce ta kawo ni kuma ita na zo karɓa.
To me yake nufi? Idan ban ma gidan ba me zaki?
Ta kai ta dukan mani ai sai in yi. A to nan ba ɗan Sudan nake so masoyina. Dama haka haka iya ina tafi ɗin ɗin ɗin. Ya fito baki ban nan ma ni bara da shiga kicin na ɗebo ruwa na sha, ai na san gidan nan gidana ne ni ma.
Dole akwai abin da yake faruwa. Hello Ayuba. Ayuba, duk abin da kake kai maza ka dawo gidan nan. Ayuba, akwai matsala. Akwai matsala. Ka daina tambaya ta komai, ka daina tambaya ta komai, ka san ma duk abin da ke faruwa. Ka san duk abin da ke faruwa. Kawai ka zo gidan nan, kawai ka zo mu yi ta ta kare. Zo mu yi ta ta kare. Zuwaira ita ba ga ta nan ta zo da kalan nata. Eh, wannan wace irin masifa ce wannan? Duk wacce aka gidan nan sai wulakanci ya shiga tsakanina da ita. To wallahi ban yarda da kai ba, akwai wani abu. Idan ba neman su kake ba duk ba za su dinga min wannan wulakanci. Kawai malam, ba na son wasu surutai, ba na so, kawai ka zo gidan nan, ka dawo kawai. Kuma wallahi idan ka ƙara awa ɗaya baka zo gidan nan ba, ka san bala'i na.
Shi mallakar miji ba sai da malami ba, ba sai da boka mai tsubbu ko kaɗan ba, tsantsa ta so ƙauna ce ta ba da riba, da kyautata wa miji kana ai biyayya.
Kan bala'i. Jummai, ki rufa min asiri Jummai, kamar yadda Allah ya rufa miki asiri, wallahi wannan bokan naki sabon nan bai iya aiki ba. Yau fa bari in gaya miki, tsawa fa mutumin nan ya daka min, da ya daka min tsawa sai da na firgita 'ya'yan hanjina suka motsa. Wannan wani irin boka ne kika kai ni gurinsa? Eh, kwata-kwata aiki ko wata 3 bai ba amma ya karye. Yau kina ganin daga yi mai magana ya daka min wata uban tsawa ya yau kaina kamar zai kai min hannu. Kina ji, ni kin san kuɗi ba matsala ta ba ne, ko dubu nawa ake so ko ɗari nawa ne zan kashe. Zan iya zuwa in juye in dai aiki na zai ciwo. Dan Allah a nemo sabon malami ba.
Gaskiya ne. Biri bai kama da mutum. Ruwa baya tsami banza. Alhamdulillah. Duk girman gona akwai kunyar ƙarshe. Dama abubuwa da yawa suna ta faruwa kuma ana gaya min cewar wannan abun ba a hayyaci na nake ba.
Wallahi, wallahi ba.
Dakata, dakata. Ba na son wasu rantsa-rantsi. Kyawun zuciyata ne ya sa 'yan uwanki suka nusashe ni cewar na gaza wajen yin addu'a. Don haka in jajirce in zage dantse. Alhamdulillahi da na bi shawararsu kuma gashi Allah ya dawo da ni hayyacina har na fahimci me kike ciki. Ai ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Don haka wannan abu da kuke yi kuna mantawa ne da cewar shi fa namiji ba a cinsa da yaƙi ko ta ƙarfin tsiya ko ta tirsasawa ko ta faɗa da sauran wani fushi da wani abu. A'a, kyautatawa da tarairaya da dukkan wasu abubuwa da aka san za su sa shi farin ciki, da haka ake ribatarsa.
Wallahi ba laifina ba ne, wallahi laifin shaiɗan ne da kuma sharrin mugayen ƙawaye. Wallahi su ne suka ja min, amma wallahi ba laifina ba ne, da Allah ka yi haƙuri.
To ai dama haka kuke cewa kulli yawmin da kun je kun yi kwaɓarku sai ku ɗora wa shaiɗan da mugayen ƙawaye. Yanzu dai kin yarda cewar ƙawaye ne suka miki.
Wallahi sharrin ƙawaye ne da sharrin mugayen shaiɗanu, wallahi sharrin su ne, amma kai ma ka san ba irin tarbiyya ta kenan.
Abin da nake so da ke, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ya fi kowa a cikin halittar Allah, amma shi ma yakan taimaka wa iyalansa wajen 'yan aikace-aikacen gida, ba don komai ba domin ya nuna mana cewar kuna da martaba. Amma ku kun yi watsi da wannan, kuna ganin cewar sai kun kauce wa hanya sannan za mu yi muku wasu abubuwan da ranku yake so. Duk kuɗaɗen da kika bayar da kin zo kin yi wasu abubuwa na cikin gida da ya fi miki. Kuma kyautatawa za ta iya sawa na yi miki fiye da abin da kike tunani, ko kuma fiye da abin da kika je kika biya kuɗi kika saɓi Allah nake yi miki ba bisa raɗin kaina ba. Zan iya miki fiye da haka, amma inda kyautatawa. Don haka wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba kika yi.
Dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka, dan girman Allah, dan Allah kar ka tona asiri in bar gida.
Ya isa, ai dama an ce annadama alama fata.
Na ma yi ai. Na ma yi.
To shikenan. Yanzu ba matsala. Ni na yafe miki. Ba zan tozarta ki ba. Kuma na zauna da ke ɗin saboda na san halinki yafi akan ɗauko wata wacce ban san halinta ba. Ba zan sake ki ba. Don haka kin dai gane kuskuren ki ko? To shikenan, na yafe miki. Ke kuma sai ki je ki nemi yafiyar Allah subhanahu wataala akan kuskuren da kika tafka na zuwa gurin boka.
Wallahi zan yi, na mai astaghfirullah, astaghfirullah.
To yanzu kaya da suke tsime yawa zai wanke?
Ni zan wanke ai, mace ita ce da gidan aiki na ne.
Allah ya gafarta.
Na gode.
Mu je mu sallah.
Allah ya saka da alkhairi to.
Assalamu alaikum. Gidan ba kowa ne?
Barka dai.
Barka, ya kike?
Lafiya?
Lafiya ƙalau.
A wajen wani kika zo ne?
Kusan haka.
Me ke wace ce?
Ke wace ce ke? Da yake tambaya ta.
A'a, ke ce fa baƙuwa, ke kika shigo kika tadda ni, dole na tambaye ki wajen wa kika zo. Ko dai wajen Hajiya kika zo?
Awo, haba.
Baiwa Allah, ke kuma lafiya, daga ina?
To kin gani ma ina da ɗaya daga cikin fans ɗinku ne. Da yake ina duba pejin ku, to gaskiya kuna ƙayatar da ni sosai.
Ke ma kenan, ke ma fans kika zo.
Shi yasa ce bari in zo yau kawo muku ziyara.
Yaya sunanki?
Shi ma.
A da Allah Shama'u, idan mun gama gaisawa, Allah ki fita. Wannan da ke gani, wannan muguwar munafukar, shigar da ke gana yi waya na yi a zo a fitar min da ita, domin na gaji da wani case da wani fans ne mun zo mu gaishe, ina ta shiga problem da yawa.
A'a, Hajiya dakata. Ni fa na faɗa miki tun ɗazu da zo, da kin ban nan man da na tafi. Sai wani na da zance kike, ni fa ba wurin ki na zo ba. Zuwa nai kawai ki ban nan ban Ustaz Abu Muhammad.
Wait, wait, wait. Me kika ce? Me alaƙa ki da shi?
Masoyina ne, kuma nan ba za ta ba.
Wace ce ki? Har ya kai matsayin da zaki kira shi masoyinki?
A oke, to a hakan zai soke ai.
Ashe dai da akan abu ɗaya kuke.
Hadima.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abasi biki mi gbayan. To na gaji da wannan wasan kwaikwayon da ake yi. Fans ɗinmu da suke zuwa gidan nan ba don ni suke zuwa ba, don kai suke zuwa. Kowace kuma ta zo da kalan nata bala'in take zuwa. Wancan ta tafi, wancan mata ta tafi, wannan mata yi, ga wannan. Me ke faruwa ne? Akan me?
Kin ga, to menene a ciki? Wannan abin alfahari ne, ke fa kika tallata duniya take gani. Kuma dan na yi masoya da yawa suna zuwa da ni, menene abin laifi a ciki? Ai abin alfaharin ki ne. Na sha gaya miki ya fi so shirin masaki. Ke kika tallata ni duniya ta gani, ko ba haka ba? Na yi farin jini da Allah lallabe. Kowa tana adana mijinta a gida, ke kuma kin fito kin banka da naki, kuma mutane sun zo suna so na, kuma sai ya zama to abin bacin rai da damuwa.
Okay. Ayuba, da Allah shige ɗaki mu tafi.
To.
What? Ku je ina? Tambayan ki nake, ku je ina?
A'a, cewa ta mu shiga, shi sa zan fita.
Ban gane ina za shi ba. Kin manta mijina ne? Kike cewa wai ba Ayuba, wanda ke faruwa ne kamar bayani, wannan wace ce?
Dan matsala, ba gaya mata wace ce ni ba?
A'a, zan mata bayani daga baya insha Allah.
Gwara ka mata bayani saboda ta san matsayi.
To, a Shafa'atu ki haƙuri. Wannan ɗin da kike ganin ta, gaskiyar magana dai ita Shema'u masoyiya ce. Na san ke da kanki za ki ga 'yan canje-canje a tare da ni. A itan da kike gani kusan ita ta fara ƙoƙarin canja min rayuwata. Yanzu haka kin ga wannan wayar da kika gani a hannuna? Ta sai min ita, kuma muna shirye-shiryen maganar aure da ita gaskiya.
La hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Haba Ayuba, ya za ka yi min haka? Ya za ka ai dai abin da ke faruwa tsakanina da kai mata da miji ne. Bai kamata ka min haka ba. Baiwa Allah, wannan fa mijina ne fa.
To ki sai haƙuri.
Duk wannan me abun haka? Da kin san kina son mijinki zaki wasa da shi? Ke kin san cewa yanzu matan auren ma tarairaye mazajen su yanzu. Ke kin san yanzu ƴan mata neman maza suke ido rufe. Balantana na samu ɗan shawarwari sannan ki ce wai.
Inna lillahi wa inna. Ayuba, yanzu wannan auren ta za ka yi. Ni saki na za ka yi.
Ni ba sakin ki zan yi ba. Ke ai uwar gida ce. Ita kuma na amarya ce, ko ba haka ba? Ni fa mijin mace huɗu ne. Saboda haka ina da damar da zan auri koya. Ya danganta yadda al'amura suka kasance, haka za su zo, ko ba haka ba?
Nana, ita wannan fa.
Maganar da nake so ki fahimta, gaskiyar zance shine ni ne Abu Muhammad kuma ni ne Ayuba. Ehe, yanzu haka magana ake na buɗe na sabon fejin da Hajiya Shima'u ta sai min waya, sunan feji na Ustaz Abu Muhammad.
Abasi mikimi bayan.
Ni da Allah Hajiya ki dakata. Ki daina wannan sallar laban kawai so nake na san makoma ta ban gane ba.
Allah mutum na cikin bala'i. Zai kara aure, zai kara.
Eh, Al'ayyubi a Sudani. Da haka ni ma zan ci gaba da al'amura na a ciki kuma da yanci a matsayin nawa. Yawa. Ya rage naki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaka ma haka dan Allah, dan girma. Kusan baki.
Ƙarshen ƙurewar daɗi, girki a sa Dahir Kori. Uwar gida, mene zaɓin ki?
Zaɓi na Dahir Kori.
Menene sirrin girkin ki?
Ni sirri na Dahir Kori.
Da me kika mallake mijinki?
Zaɓi na Dahir Kori.
Menene ke gyara miyar ki?
Zaɓi na Dahir Kori. Daɗin da yake Dahir Kori ya fi dubu wane su ɗari. Ga albashir 'yan uwa mata, kar auce ku da Dahir Kori.
Amarya, in zaki soya ko farfesun ƙura ƙarya, ki ji ƙamshi na tashin ɗoya, da menene kika amfani?
Da farko in zan farfesu da Dahir Thyme zan fara. Sulalan nama har suya da Dahir Thyme nake zarra.
A lalle kin gano sirrin Dahir Thyme shine ƙarshe.
Ɗanɗano.
Sai Dahir Kori.
Gamsarwa.
Sai Dahir Kori.
Sinadari.
Sai Dahir Kori.
Daɗin girki.
Sai Dahir Kori.
Ƙamshin girki.
Sai Dahir Kori.
Ka je ka daidai.
Sai Dahir Kori.
Da ango ya mance hularsa saboda daɗin Dahir Kori.
Gida gida.
Akwai Dahir Kori.
Wajen gida.
Akwai Dahir Thyme.
Restaurant.
Akwai Dahir Kori.
A kantuna.
Akwai Dahir Thyme.
Kasuwanni.
Akwai Dahir Kori.
Yan tebur.
Akwai Dahir Thyme.
Supermarket.
Akwai Dahir Kori.
Kun yan sari.
Akwai Dahir Thyme.
Wurin diloli.
Akwai Dahir Kori.
A ƙauyuka.
Akwai Dahir Thyme.
A birane.
Akwai Dahir Kori.
Manya sun san Dahir Kori, yara sun san Dahir Kori, tsoffi sun san Dahir Kori, dattawa ma Dahir Kori. 'Yan mata Dahir Kori, matasa ma Dahir Kori. A tabbas Dahir Kori Spices ku ne zaɓin mu, ko an zaɓin mu. Madalla da Dahir Spices.
Duniyar ɗanɗano.
Farawa da sallama gare kuma abota aminci da buƙatar walwala da sakewa cikin kwanciyar hankali. Ga dama gare kuma tafiya da ke neman gidajen zama tare da iyalansu cikin aminci. Mun yi muku tanadin gidajen alfarma na Metro a cikin birnin Kanon Dabo, wadataccen falo da ɗakuna na alfarma, wadataccen banɗaki da ɗakin girki kamar kuna a gidajenku, dawwammamiyar wutar lantarki da wadatar ruwa da na'urar sanyayawa da ɗumama ɗakunanku, da ruwa da firinji. Ku hanzarta kama naku, ina masu zuwa jihar Kano domin jinyar marasa lafiya, ko kuwa ango da amarya na neman gurin shaƙatawa da iyalansu cikin mutunci da kwanciyar hankali. Ku tuntuɓe mu domin tanadar muku muhallin kwana mai inganci na Metro a lambar waya 08096822711. Metro, gidajen kwana na alfarma.
Barci ya rinjayi baban Fawaz. Firgigib ya farka. Ina lokaci ya ƙure. An kama hanyar zuwa makaranta, mota mai ya ƙare.
Allah sarki su Fawaz da Ilham, yau an daɓa a ƙasa zuwa makaranta. Masu babura mai caji na ta wuce su. Makaranta ta cika, ana kawo yara akan babura masu caji. Ya yi kwafa ya ce sam ba za a bar shi a baya ba. Shi ma ya bayyana a katafaren wajen sai da babura masu caji na Asiya Automobile domin huce haushi.
Ba shakka Asiya Automobile Machine babura ne masu caji masu ƙwari da ƙarko da ake dogaro da su. Ana caja shi da wutar lantarki, ana caja shi da sola, kuma yakan ci kilomita 70 zuwa 80 har 120 cikin biyan buƙata, kai har ma da ingantattun babura masu taya uku, duk masu caji da nagarta. Haukaje ko ina tare da Asiya Automobile Machine. Babur mai caji na Asiya, hutun huce haushin abin hawa.
Girka girka mu ci ɗanɗanon da mu za a ji. Shinkafa shinkafa ga Rufaida nan ta dahu. Girka girka mu ci ɗanɗanon da mu za a ji.
Shinkafa shinkafa ga Rufaida nan ta dahu.
Allah ba na abin yi in aure 'yar gidan Atika.
Girka girka mu ci.
Ba niyyar auren ba sai mun ga abin da ka taɓaka.
Girka girka mu ci. Kanku ake ji ga kamshi ko ina ya cika. Girka mu ci.
Kuma kamshin dahuwar shinkafa ne na haka kwa.
Girka girka mu ci. Kowace iri ce wannan kuma tashi mu bincika. Girka girka mu ci.
Kuma nemo gidan danko da alama ai ta dahu.
Girka girka mu ci. Ɗanɗanon da mu za a ji.
Shinkafa shinkafa ga Rufaida nan ta dahu.
In restaurant ne za mu kulla alaƙa mu da hi.
Girka girka mu ci. In gidan makwabta ne fa.
Sai mu yi zumunta da hi.
Girka girka mu ci. Shiga gidan Hadiza ka aro kula mu je can da shi. Girka girka mu ci.
Ta ce in ka karɓa kullum ai baka mai da hi.
Girka girka mu ci.
Kai mu je da leda goro wai waye damu da he.
Girka girka mu ci. Mun tsaya muna cece kuce bayan kuma ta dahu. Girka girka mu ci. Ɗanɗanon da mu za a ji.
Shinkafa shinkafa ga Rufaida nan ta dahu.
Sallama da kwankwan kwas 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 a gidan lantana.
Mahinhini hinhino mana hine muka hinhina.
A'a ba shi ba ne, mu ƙara gaba mu ɗan bincika. Sallama da ƙwanƙwan a gidan Ladi uwan Mairama.
Kai mahihini hihino mana ko hine muka hihina.
Shi ma ba shi ba ne, mu ƙara gaba mu dai bincika. Girka girka mu ci. Ɗanɗanon da mu za a ji.
Shinkafa shinkafa ga Rufaida nan ta dahu.
Kai tsaya a nan kaji, kamshin nan wajen naji, daidai da shi na ji. Wayo Allah.
Girka girka mu ci. To ainihin gidan Rufaida ne mama gida na huɗu.
Girka girka mu ci.
To mi higa mu je kamhin girkin lallai ya haɗu.
Girka girka mu ci.
Sallamar aminci ga mu a yau lallai an haɗu.
Girka girka mu ci.
Me kuke buƙata? Ga shinkafa 'yar zamani.
Girka girka mu ci.
'Yar yayi mai bawa cikin mai ƙoshi lamuni.
Girka girka mu ci.
Ga Rufaida shinkafa na dafa ta 'yar kamfani.
Girka girka mu ci.
Ita ce shinkafar da idan mai ci yayi ɗanɗani.
Girka girka mu ci.
Sai ya ƙara dangarɗinta gashi dai ta dahu.
Shinkafar gidan su Rufaida da daɗi take. Mu je mu je. Da na san gidan su Rufaida da can zan fake. Shinkafar gidan su Rufaida da daɗi take. Mu je mu je. Da na san gidan su Rufaida da can zan fake. Shinkafar kamfanin Rufaida da daɗi take. Mu je mu je. Da na san kamfanin Rufaida da can zan fake. Shinkafar kamfanin Rufaida da daɗi take. Da na san kamfanin Rufaida da can zan fake.
Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce.
Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce ne, mijinta ce. Mijinta ce ba za ya daina tagumi ba, sannan ba za ya iya nuna ya fishi ba. Ana ta juya shi ci ba waina ba, mijinta ce ba za ya sarrafa gida ba. Matarsa ce da ragamar gidan bashe ba,